الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال جعفر بن محمد.
سيدنا جعفر بن محمد الباقر ya ce
من تمام نعمته عليه.
Yana daga cikan ni'imar Allah akan shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أن جعله حبيبه.
Cewa Ubangiji ya ce shugaba masoyinsa ne.
وأقسم بحياته.
To kaga wannan martaba ita ce ta farko, an ja'alahu habibahu. Allah ta'ala ya sanya manzan Allah shine habibullahi. To shi ku habibu da shehu zaka yana cewa wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu. Allahu akbar. Shi fa habibu duk abin da iba komai. Ai kaga abin nan da ake faɗa a cikin karin maganarmu na Hausa, sai a ce wai so hana ganin laifi yake. To mukamin shugaba kenan. Duk abin da i shine daidai. Da haka ya kamata mutane su canja iliminsu, su sabunta iliminsu, su sabunta ganinsu da shugaba. Shi duk abin da i agun Allah, wannan abin shi Allah yake so, ba ɗayan yake so ba. To farko yanzu sai na ji a faru Sadiq ice farko tukunna Allah ya ce manzan Allah shi masoyinsa ne. Yanzu Yahudawa da suka dinga cewa nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu masoyan Allah ne, Allah ya ce ai ƙarya kuke yi. In ba dan ƙarya kuke ba, misa nake kareraya ku, nake tattaka ku, nake muku azaba, nake kashe ku? Da ku masoya na ne muku haka? Falima yu'azzibukum bi dhunubikum. Shi ku shugabanmu magafuri ne. Liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambik wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka. To tamamin ni'imati in ji sai na Ja'faru ya ce sa farko matattakala farko masoyinsa ne. Shine.
وأقسم بحياته.
Kuma ya rantse da rayuwar manzan Allah.
ونسخ به شرائع غيره.
Ya shafe shari'o'in wanda ba shi ba, duk ishare su saboda shugaba ya bayyana.
وعرج به إلى المحل الأعلى.
Ya ɗauke shi ya hau da shi zuwa bigire mafi ɗaukaka.
وحفظه في المئراج حتى ما زاغ البصر وما طغى.
Ya kiyaye shi a cikin mi'raji har ma idin ga mai shaida da cewa ma zagal basaru wa ma ɗaga.
وبعثه إلى الأحمر والأسود.
Yana daga cikan ni'imarsa dai har yanzu ya aiko shi izuwa mutum da aljan.
نعم.
Su ne al'ahmar wal aswadu.
وأحل له ولأمته الغنائم.
Ya halatta ganima ga manzan Allah da kuma al'ummarsa baki ɗaya.
وجعله شفيعا مشفعا.
Ya sanya shi mai ceto abin bawa ceto.
وسيد ولد آدم.
Ya ce shi ne shugaban 'yan adam min awwalihim ila akirihim. In dai Allah ne ya halicci abu, to annabi a gaban wannan abin yake.
وقرن ذكره بذكره.
Ya ce a'a, yanzu ma abin da za a yi, in dai za a faɗi shugaba, to sai an haɗa da sunansa sannan sunan zai faɗu. Kaji fa, duk inda za a faɗi sunan annabi, to sai an faɗi sunan Allah tukunna. Duk gashi nan ya fi ƙarfin ka lissafa ma abun. Bara'atun minallahi wa rasuli litu'minu billahi wa rasuli wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi.
نعم.
Ba iyaka. Yace in dai zaka faɗe shi, To in kana so in tabbatar ka faɗe shi, to sa sunana a farko tukunna, sai kuma ka kawo sunansa, a haɗe suke.
Waridahu biridahu.
Ya ce in ya yadda na yadda, in bai yadda ba ni ma ban yadda ba.
Waja'alahu ahadu rukunai tauhidi.
Ya kuma ce shi ne bango na biyu a cikin ginshiƙan tauhidi guda biyu. Shi ne wannan abin haka bayi za su haƙura, masoya kuma su ta jin daɗi, yana suna hauhawa zuwa mukamai. Shi ne ɗaya daga cikin rukunan tauhidi. An ka shekarar miliyan kana cewa la ilaha illallah, har yanzu Allah sauraron ka yake yi, ba kai komai ba, jira yake ji ka ce Muhammadun Rasulullah. To yanzu sai i gane ka, amma wallan baka ce wannan ba, ba zai gane ka ba. Dole sai ka haƙura ka sallama masa. Sallallahu alaihi wasallam.
Summa qala.
Sannan Ubangiji ya ce,
Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
Allahu akbar. To yanzu kaga wannan jama'a ba ƙaramin magana ba ce. Na nan magana da halifa yake faɗa kenan, cewa mashhadin shugaba a gurin Allah za ka fahimci iya gwargwadon ikonka ne. Sauran ita haƙiƙanin maliyar ta ambatan nasa sai dai ka haƙura. Ba don komai ba haka, don yana nufin bayi ba su isa su ritsa shi ba. A ce yanzu an gano daga farkonsa zuwa tsakiya zuwa ƙarshensa, wallahi babu wannan ranar, babu ita. Ta sanadiyar haka ne ike faɗar haka, innal lazina yubayi'unaka, ce inna ma yubayi'una Allah. Innal lazina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, sai ya ce yadullahi fauka aidihim. Allahu akbar. Me mutane suke so su gane? Menene ike jan mutane suke kokonto akan shugaba? Wane irin abu ne zai ja ka ka dinga ganin wani abu a tare da shugaba? Eh? Wanda da duk ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe mashhadin shugaba bai bayyana ba sai nan gurin, to ya kamata, ba ya kamata ba, ya zama dole ka sallama masa. Ya zama dole ka san cewa shine afdalul khalqi alal idlaqi gaba ɗaya. Ya zama dole ka gane cewa babu wata martaba a gurin Allah da ta kusanci martaban manzan Allah ma babu. Innal ladzina yubayi'unaka, kullum sai an maimaita ce da ya ce ka annama yubayi'una Allah, to da magana tana nan zaka iya sa hannunka ka ji ɗumin ruwan ko yayi zafi ko bai zafi ba. Amma yanzu wannan innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, to sai kayi nesa da wannan gurin kamar daga nan zuwa al'arshi, nisan tafiyar ya fi ƙarfin ka matso kusa da nan gurin. Kawai ana zartar da hukunci ne, kai bawa ne to ka ce ka yadda kurin, amma baya ga wannan ba za ka gane komai ba. Innal ladzina yubayi'unaka, cewa inna ma din shine tashin hankalin ayi. Eh, inna ma ɗin nan da kaji an faɗa a cikin ƙa'idojin da ake yin ƙasaru, kaga sauran zaka ga da har haɗawa ake yi. To ita ku tallin tal ita inna ma ita gararinta ya ishe ta. Duk inda misali kaji inna ma ta zo, ai ana so a iyakance magana ne. Yanzu Ubangiji ba yana cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafatu qulubuhum. Fadin inna ma ɗin nan a farko daga cikin ayyumatu na mazahib ɗin nan, ina zaton al-Imam Shafi'i ne ya ce tunda Allah ya sa inna ma a farko, to idan baka nemo fuqara'u da masakinu da amilina alaiha da mu'allafatu qulubuhum duk sai ka hada su wannan guda takwas din, sai ka ɗauko zakka ka ka ce ga abin da Allah ya ce in baku.
Saboda me? Saboda ya ce inna ma a farko. Cewa inna ma ɗin nan Allah bai yadda ka samu fuqara kawai ka ba su ba ka bar ragowar. Imamu Malik ne ya ce a'a, wannan li ɗin ita za a lura da ita. Ta cewar wato ta mulkin su ce, in aka samu jinsi ɗaya ma daga ciki aka ba su tayi. To ita ce wannan inna ma ɗin aka ɗauko aka ce innal ladzina yubayi'unaka, masu yi ma caffan nan ya Rasulallah, sun zo suna durƙusawa, suna kama hannunka, suna yi ma caffa, ko za su rayu ko za su mutu suna nan tare da kai. Allah ya ce to wannan caffar inna ma yubayi'una Allah kawai, in ji Allah. Allah ya ce na rantse maka da girma na da buwaya ta ya Rasulallah, kawai da ni suke gaisawa.
Allah.
In ji Allah. Gashi kuma shi annabi bawan Allah ne, bawan Allah ne, Abdullahi wa rasulu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. In sa bayi su ka kama hanyar yi masa salati da kyau, ka riƙe hanyar da ya nuna ya ce a rayu a kanta. Ya zama da shau yake cewa malana siwa kafohi da haram sabaha masa'i, ka zama ba ka da wani aiki sai bin manzan Allah dare da rana. To shikenan ka huta.
يريد نعم يعني بيعة الرضوان.
Yana nufin bai'atul ridwani.
أي إنما يبايعون الله ببيعتهم إياك.
Ai da Allah kawai suke mubaya'a saboda ta hanyar mubaya'an nan tasu da kai ya Rasulallah.
يد الله فوق أيديهم.
To.
يريد عند البيعة.
Yana nufin yayin wannan bai'a.
قيل قوة الله.
Wasu suka ce ai yadullahi fauqa aidihim, ai quwwatullahi ake nufi. To wannan kuma wannan kanin labarai ne.
Na'am.
Daga baya ne yanzu muke so mu samu makama kuma. Makama muke nema.
Allahu akbar.
Inda to ai abin ya fi ƙarfinka. Sai ka ɗan nemi inda za ka ɗan kama ko wani allo in jirgin ya tarwatse gaba ɗaya. Ka ɗan riji wani ƙarfi, ka ɗan riƙe wani abu. To shine nan za a ce ai quwwatul lahi.
وقيل ثوابه.
Wasu malaman suka ce a ce ladan Allah, yadullahi fawqa aidihim, ladan Allah za a ce.
وقيل منته.
Wasu suka ce a'a, baiwar Allah za a ce.
وقيل عقده.
Wasu suka ce a'a, ƙudurin wannan gaisuwar, wato ƙudurin ɗaura wannan bai'ar ake nufi kurum, shine yadullahi ɗin.
وهذه استعارات وتجنيس في الكلام.
To wannan duk isti'arori ne da tajanisi a cikin zance.
وتأكيد لعقد بيعتهم إياه.
Da ƙarfafawa ga ƙulla bai'an nan tasu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وإزم شأن المبايع صلى الله عليه وسلم.
Da kuma bayanin girman sha'anin wanda ake wa mubaya'ar. To nan shine gwal ɗin, shine abin da ake nufi izamu sha'anil mubayi'i, girman wanda ake wa mubaya'an ne ta sa har Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah.
وقد يكون من هذا قوله تعالى.
To ta irin wannan ɓangaren ne ma zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي.
Ya ce falam taqatuluhum, ku sahabbai ba ku kuka kashe kafiran nan ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. To shine kaga aka faɗi wannan usulubi abin da ya faru. Falam taqatuluhum, ba ku kuka kashe su ba, da kuka je yaƙin nan kuka ga duk an zubar da kafirai, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. To duk ba a tare suke da shugaba ba. To dan Allah yana so ya gaya ma shi ko ka gan shi tare da kowa shi daban yake.
Na'am.
Don ba da haka ba ai tare da su shine kwamandan yaƙin ma. Ko? Ba shi yake cewa kaza za a yi kaza za a yi ba. Idan aka yi jam'in nan duk ba an faɗe su ba gaba ɗaya, sai Allah ya ce ba haka ake yi ba.
Na'am.
Su ka faɗi sahabban daban, Shi kuma halararsa ka faɗe shi daban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a haɗa shi da kowa, ko da ‘yan uwansa annabawa sai ka ji Ubangiji ya ware shi, ya faɗe shi kuma sannan ya faɗe su. Haka ne. Ya ce wa mara maita, kuma ba kai ne kai jifa ba ya Rasulallahi.
Na'am.
Amma fa shi akwai izra maita fa.
To.
Su ku sahabbai fa ba san da kuka kashe su. Shi ko manzan Allah, Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai ne kai jifa ba ya Rasulallah.
Na.
Iz ramaita, sanda kai jifan nan. Allahu akbar. Ce walakin Allah harama, ce wallahi ni ne ne jifan nan, ni ne ne jifan nan, in ji Allah. Shi ne na ce Shehu Ibrahim ya ƙayatar a nan da ya ce ramaita wa rabbi ma ramaita wa inna hasifatu jalali lil jalili fala ma'awa.
Allah.
Ya ce yanzu idan ka karanta wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama, kai kana da wata makoma a nan gurin? Me za ka gane a nan? Sai dai abin da Allah yake muradi, cikar ƙasaita shugaba ta ƙara cika zuciyarka. Ƙwarai. Allah ƙara mana shi.
وإن كان الأول في باب المجاز وهذا في باب الحقيقة.
To idan wancan na farko ya kasance a babin majazi ne, to wannan a babin haƙiƙa ne.
لأن القاتل والرامي بالحقيقة هو الله.
Domin mai kashe wannan da mai jifan nan a haƙiƙa shine Allah.
هو خالق فعله.
Shine mahalicin aikin nasa.
ورميه.
Da kuma jifan nasa.
وقدرته عليه.
Malam, shi kansa ran da aka yi jifan, malam, ai abin mamaki ne. A ce ɗan adam ya fi mutum 10,000. Eh, ya fi mutum 10,000. Ka fa auna wannan abin mu musamman da muke rayuwa a yanzu. Yanzu nan za a ce ga wasu 'yan samari ba su fi su biyar ba, sun ɗauko kokara sun shigo loko da gudu. Sai ka ji yara a ce kan yaron da ya fito, a kukkulle ƙofofi saboda tashin hankali ake yi. To yanzu ba haka ba ne, mutum 10,000 ne kowa da ga yawo jini na wuce a hannunsa. Shi kuma shi kaɗai ne ya fito yana cewa anan nabiyyu la kazib.
Salatu wassalam.
Ana ibn Abdul Muttalib. Tuno yadda za ka ga wannan abun. Sai isauka daga kan alfadarin kuma ya sunkuya ya ɗebi ƙasan nan yana cewa shahatul wujuhu wa'anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Kaji wani yare da aka yi mala. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi yasa ake so zaka ji galibin al'amura ka ƙyale ma'abota abu su yi zancen su.
Na'am.
Zaka ji suna faɗa cewa qaribul mada lin nazirina ba'idu. Shugaba sai ka ga ina da makusantar magana.
Na'am.
Ta wani ɓangaren kana kallonsa sai ka ga gashi nan hakika mutum ne sosai. Irin al'adu na ɗan adam gashi nan duk a cikinsu yake. Amma ka tsallako nan gurin kuma, to in ka zo nan to ba ka ganin sama ba za ka iya ba, wallahi ba zai gani ba. Babban abu ne sha'anin shugaba, babban lamari ne annabi. Allahu akbar. Amma sai wanda Allah iya da ya gane haka. To mu je.
ولأنه ليس في قدرة البشر توصيل تلك الرمية حيث وصلت.
Kuma domin ai baya daga cikin ikon ɗan adam ya sadar da wannan jifan irin inda jifan ya je, da ya ɗebi ƙasan nan cikin tafin 'yan hannunsa, ba fa hannu biyu fa ya ɗiba ba, hannu ɗaya ya ɗiba da i watsa musu. Ba a taɓa ganin tsautsayi a duniya irin na wannan ranar ba. Malam yasa Shehu Yusuf Nabahani yace ka taɓa ganin, yasa duk wanda yake da jara'a a duniya in ya tuna ranar jifan nan to idan kai ya lissafa kansa a cikin sadaukai.
Na'am.
Ya yi haƙuri. Sai ka ji wai wanda ake bugawa irin gangi ɗin nan suna cewa wai wuya ko a ƙofar mata ko wuya a ina ne.
Ba nan ba wuya a ko ina mala.
La ilaha illallah.
Baka halarci ranar Hunainu ba?
Subhanallah.
Baka ga mashhadin Badar ba? Ka ce akwai wani namiji a duniya? Malam ya ɗebi wannan sai na wannan mariƙin linzamin nan nasa Abu Sufyan bin al-Haris, ice tun da Allah ya shi bai taɓa ganin mashadin tashin hankali a duniya irin wannan ba. Ba kowa, an fashe gaba ɗaya, sai mutum takwas, su ma suna bayansa a lokacin nan. Da iga abin ma ya kai ya kawo, sai ima sauka daga kan alfadar ya yi gaba. Yanzu babu sauran wani mahaluki tare da shi, saura shi kadai. Kuma a haka ike so yanzu shine sakuwar sama da haka babu maganar wani taho. Ya yi wannan aiki ya gama, aka tara da iwatsa musu, a nan ne ganima ta zama kamar ruwan Jakara. Aka dinga ɗebo ganima, ganiman nan kaf ɗinta ta manzan Allah ce. Izo da idin rabawa, ko silin zare bai ɗauka ba. Ƙarewa kuma ice shi ma ya rabar da kansa a ran nan. Saboda ƙarfin samala. Isa yana daga abin mamaki, wai mutum yana da awon musulmi ne shi, mumini, kuma wai wani abu ya dinga ƙayatar da shi a duniya ba shugaba ba. To dan baka san shugaban ba ne. Ba wani gurin kallo da wani ya isa ya zo yi wani abu wai a dinga mamakinsa. Zuwan shugaba mun ta mamaki ke. Yasa da Shehu ya dinga a wani baitinsa yake cewa ranar haihuwar Annabi an ga abin mamakai kala-kala. Yace amma abin da duk ya fi wannan mamaki shine bayyana zatinsa a duniya. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allahu akbar.
Hatta lam yabqa minhum man lam tamla aynayhi.
Har ma sai da izama a cikin kafiran nan babu wanda wannan tsakuwa bata cika idansa ba.
Wa kazalika qatlul mala'ikati lahum haqiqatun.
Haka nan kisan mala'iku da suka yi wa kafiran nan a wannan rana shi ma hakika ne.
Wa qad qila fi hadhihi al-ayati al-ukhra.
Hakika an faɗa a cikin wannan aya daban.
Innaha ala al-majaz al-arabi.
Cewa tana cikin majazi ne na Larabci.
Wa muqabalati al-lafzi.
Da kuma Da kuma muƙabalar lafazi da kuma dacewarsa.
munasabati. Ai ma qataltumuhum.
Ai ku sahabbai ba ku kashe kafiran nan ba.
Wa ma ramaitahum anta idh ramaita wujuhahum bil hasba'i wat turabi.
Ba kai ne ka jefe su ba ya shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da ka jefi fuskokinsu da tsakonkwani da ƙasa.
Walakin Allah rama qulubahum bil jaza'i.
Sai dai Ubangiji ne ya jefi zukatansu da firgici.
Ai anna manfa'atar rami kanat min fi'lillahi.
Ai amfanin jifan nan daga aikin Allah ne.
Fa huwa alqatil warrami bil ma'ana wa anta bil ismi.
To kaga Allah shine mai kashewa kuma shine yayi jifan da ma'ana, kai kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama da su da suna. Yawwa, to.
Al-fasl al-ashir.
Wannan fasali na 10 kenan.
Fima azharahu Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz.
A cikin abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana shi a cikin littafinsa mabuwayi.
Min karamatihi alayhi.
Na daga karamar da Allah ya bawa manzan Allah.
Wa makanatihi indahu.
Da kuma matsayinsa a gurin Allah.
Wa ma khassahu bihi min zalika.
To da kuma abin da Allah ya keɓanci manzan Allah daga wancananka.
Siwa man tazama fi ma zakarnahu qablu.
Wannan abin da muka ya tsaru a cikin abin da muka ambace shi gabanin nan gurin. Yanzu wannan fasalin na 10 wanda zai gama da shi bayani ne akan karamomin da Allah ya bawa annabi da kuma bayanin shugaba matsayinsa a gurin Allah da kuma abin da Allah ya keɓance shi shi kaɗai Komai ƙarfin annabta da risala bai bawa mai annabtan nan ko risalan nan ba, shi kaɗai ya ɗauka ya bawa.
من ذلك ما قصه تعالى من قصة الإسراء في سورة سبحانه.
Yana daga wancananka abinda Ubangiji ya ba da labarinsa a cikin ƙissar Isra'i a cikin surar Subhana da kuma suratun Najami. Waɗannan surori ne guda biyu. Suratu Subhana, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru. To wannan aya in ji alƙali iya ce ita ce ta farko. Sai kuma wannan jami'i za hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Malam kaji fa yanzu da Ubangiji ya ce wan najmi iza hawa, aka dinga bayani, aka kowa in fitilar da gwargwadon ƙarfin fitilarka da aka haska ma a zuciyarka gwargwadon bayanin da za ka yi. Sai kuma Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. To me ka sani akan ma dalla sahibukum wa ma gawa? To anan ƙarfin lamarin sa yake. Aka dawo ana wa ma yandiku anil hawa, baya furuci akan son zuciya. Duk abin da ya faɗa Allah ne ce ya faɗa. Duk bayanin da i Allah ne ice i wannan bayanin. Duk abin da ya yi wahayu ne. Kuma wahayin fa ka ɗauka irin wahayi ya fi ƙarfin yana cikin layin fa'auha ila abdihi ma auha. Wannan wahayin ba ko wani annabi bai samu wannan wahayin ba, sai shi kaɗai aka bawa. To saboda haka sai a cikin wannan jami gashi nan, to ce ita ma wannan jami kawai sai dai ka ɗauka cewa karama ce ta Allah da ibawa annabi sallallahu alaihi wasallam. To
ومن دوت عليه القصة من عظيم منزلته وقربه.
Da abin da kissar wannan jami da kuma subhana suka kunshe na daga girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
وقربه
da kuma kusancinsa da Allah.
ومشاهدته ما شاهد من العجائب.
Da abin da ya gani na daga abubuwan ban mamakai a cikin wannan tafiya.
ومن ذلك
Yana daga wancananka
ismatuhu minan nasi bi qawlihi ta'ala wallahu ya'simuka minan nasi.
Kariyar Ubangiji da ibawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga mutane. Yace wallahu ya'simuka minan nas. Idan duk inda ya shiga cikin haso hema, to kewaye hemar ake yi. Duk inda ya je bin sa ake, ana wasu a damansa, wasu a hauni, don gudun kar wani abu ya zo ya same shi, saboda kafirai sun matsa lamba. In ya shiga hema to kewaye ta ake yi, kar su zo su yi mar wani abu. To sai Allah, saboda kishin Allah mala sa duk abin da kake wa manzan Allah, billahi allazi la illa wa Allah yana kallon ka. Idan na kirki ne zai ma sakayya, zai ci gaba da ninninka maka baye-bayen da ba ma za ka tsammaci zai baka wannan baye-bayen ba. To kuma abin yana da tsanani idan mutum kuma ya taɓa shugaba kuma ko yi wasa da janibin annabi. Ba wannan gurin ba ya fi ƙarfin ɗan adam ya yi wasa a gurin nan. Kar a yi wasa. To saboda haka yanzu ƙarara Allah ya aiko ya ce wallahu ya asimuka minan nas. A gaya maka ya Rasulallah, ana jin tsoron mutane kar su zo su afka ma, kar su zo su yi ma wani abu mara daɗi, kar su zo su yi maka rashin ladabi. Allah ya ce wa'annan da suka taru da makamai a hannunsu suna kare ka, ka gaya wa kowa ya tafi inda za shi.
A sanar da kai cewa yanzu Allah ya ce ni ne zan zo in yi wannan aiki, ni ne zan kare ka, ni nake kare ka ga barin mutane. Duk kowa an sallame shi yau. Ce ba su gane wannan Allahun da aka faɗa ba. Ka gaya musu allazi lahu mulku samawati wal ard. Ka gaya musu ni ne sarkin nan da la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Allah ya ce ka gaya musu ni nake da wannan ƙarfin wannan masarautar, to ka gaya musu daga gare ni kake. In sun gane to shikenan, in ba su gane ba ma ba wani abu. Saboda haka sha'anin annabi yana da ban mamaki ƙwarai. Allahu akbar. Yasa nake tuna wa 'yan uwa kullum wannan aka zo irin wannan gurin, dan uwa da ya zo ya ce da ni in raka shi gun shehi, wasu wasi ne ke damunsa a zuciyarsa. Ya gaya wa shehi ya ce in na zo sallah ma sai labaran ban dariya sai ta zuwan mun, sai ta zuwan mun, sai in rasa yadda zan yi. Ƙarshen ta har sai sallan ma na ƙyalƙyala dariya a cikinta. Ai shehi yana kashin gida sai tashi ya zauna, ya ce matsala ka kwaɗe ce tak. Ya ce shugaba ne ba ka yi wa hidima sosai, salati ne ba ka yi wa annabi da yawa. Ce in sha'anin annabi ya shiga zuciyarka, dariya ta isa ta zo gurinka. Sai ce ka je ka ta yin salati yanzu, kar kai komai, ka ta yi wa annabi salati. Ai da idawo malam shikenan, shi abu ya tafi. Dai ana tare da manzo Allah ina wasa, wasa ba zai yiwu ba wallahi. Shi sa babban burin Yahudawa mutane su nesa nesa da sha'anin annabi, su nesa nesa da sha'anin shugaba, a shigo tsindin a nuna musu mutum ne kamar kowa. To yake nan burin duk wanda yake ba makiya sun samu burinsu, sun kama ka inda ba za ka iya kubcewa ba. Shugabanmu ba irin kowa ba ne, irin kowa ba ne. Baka ji sufa ce suke ce masa suke alfardul jami'u, zaman turikaba shauki an hulmu jama'a, sunansa kenan mujammau bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a, sallallahu alaihi wasallam.
Wa qawlihi ta'ala,
Da faɗin Ubangiji madaukakin sarki,
wa idh yamkuru bika allazina kafaru al-ayata.
To kalli wannan ayan ma, wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tunda ice wallahu ya su muka minan nas. To yanzu ka ji ma abin da ya faru ga taron da Qurayshawa za su wanda shedan ya zo taron saboda ƙarfin sharrin da aka haɗa a ran nan. Ranar da suka ce ko a kama shi, me za ku yi? An zo za a shige ga wani tsoho a bakin ƙofar. Malam, wani abu za kai daga ina kake? Ce shehu min najadin. Ni daga najadu na zo, na zo ne don ba ku shawarwari masu kyau. Suka shiga da shi. To yanzu ya za a yi yau so ake a yi ta ta ƙare gaba ɗaya, kar ba za a yadda da'awan nan ta shugaba ta ci gaba ba. To a ɗauke shi a sa shi a ɗaki a rufe shi, a gina ƙofan ma, sai a dinga jefa masa abinci yana ci, ya dawwama a haka. Kaji shedan ya ce da su wannan dabara ba ta da amfani, baka san ma me kake cewa ba, baka san akwai wani abu da yake fitowa daga kirjinsa ba ruwansa da bango, a haka zai tarbiya almajiran nasa. Yace a hakan nan yana kullan sai dai ku ji abu ya lulluɓe ku gaba ɗaya, an gama da ku. Sai ce to a ɗauke shi a kai shi can wata ƙasa a ajiye shi a dawo. Eh to a gwara wannan ɗin ma ta farkon. Kuna barinsa ya tafi wannan sati ɗaya zai baku, zai dawo da rundunar da ai sunansa mahashudun mahafudun. Haka sai da Ummu Ma'bad haka ta faɗa. Shi inda duk isauka birni ne malam.
Da aka kwasa ke shi ya tafi can ya dawo da rundunar da ba za ku iya da shi ba. To shine Abu Jahil sai ya ce wai a kirawo 'yan banga, a ba su makamai, su zo ƙofar gidansa su tsaya, idan ya fito ga abin da za su yi masa. Daka da Banu Hashim da wannan Banu Zuhura, wato dangin Saida Aminatu a Zuhuriya, ya ce ba za su iya da ƙabilun Larabawa ba. Shaidan sai ya ce za ka ra'ayin sa'ib, wannan ra'ayin ya yi daidai. Ashe a daidai lokacin nan rahoto duka Allah ya ɗau rahoton da suka yi. Yanzu fa gwamnati duk sai ta wasu take sawa masu fararen kaya. Yanzu irin masu fararen kayan nan watakila suna nan ma suna ɗaukar rahoton da muke yanzu, za su je su rubuta rahoto. To shi shugabanmu Rabbul Izzati ne ke rubuta masa rahoto. Cewa iz yamkuru bikal, ga rahoto ya faru, ga labarai ya Rasulallah. Abin da ya faru yanzu, an zauna ne a gidan shawara, suna ba da shawarar cewa liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna. Amma duk sun gama shirin su, ni ko na gama nawa shirin gaba ɗaya, in ji Allah. Allahu akbar. To yanzu to ita ma wannan ai kaga karama ce, karama ce Allah ya bashi. Ya gaya masa ya ce ga abin da aka shirya, duk shirinsu ya kammala. Allah ya ce ni ko tuni na gama warware wannan shirin gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kar ka damu. Hisa ya buɗe ƙofa ya fito wasu da daddare. Da Allah ya ce to lokacin fita hijira ya yi, ya buɗe ƙofa kawai ina waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Malam zuwa i gaban su ya tsaya fa, ga makamai, ga takubba masu guba, ya zo gaban su ya tsaya kurum, yana ɗiban ƙasa ma yana zuzzuba musu a kansu. Ba za ku iya komai ba, ba ku iya ba, ba ɗan adam ɗin da zai iya da shi wallahi. Duk ruɗin kai ne. Ya mu gamsu da shi, mu yadda da shi, mu miƙa wuyanmu zuwa gare shi baki ɗaya. Lamari duk agunsa Allah ya tare shi ƙwarai. To mu je.
Wa qawlihi.
Ga kuma wata magana ta Ubangiji.
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
In ba ku taimaki shugaba ba, to haƙiƙa Allah ya ce tuni ma na taimake shi, ai na taimake shi. Da aka taimakon bayi me zai masa? Babu abin da zai masa. Allah ya taimake shi, sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma dafa Allah bihi anhu fi hadhihi alqissati.
Da abin da Ubangiji ya ije ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kissa.
Min azahum.
Na daga cutan nan tasu.
Ba'da taharihim lihulkihi wa khulusihim najiyan fi amrihi.
Bayan su ne suna ta bibiyar inda za su yi masa abin da bai dace ba, da kuma zuwansu suka je suka taru ana yin mitin a kan lamarinsa.
Wal akzi ala absarihim inda khurujihi alaihim.
Da kuma ainihin wato yadda Ubangiji ya kame gannansu yayin da ya fito gabansu. Ai ka ji abin da aka ce, ba bacci Allah ya sa musu ba.
Na'am.
Ba kuma idan su bi ba. E, ƙarfin aiki aka yi kurin agun. E, na uku ne ya bayyana. Shi ba bacci ba, shi ba ido biyu ba. Wannan sai a sha'anin annabi. Har yau ba wanda ya san me suke yi a wurin nan, saboda ga takubba a hannunsu, ga idanuwa a buɗe, amma ba labarin, ba su san inda suke ba. Ga numfashi suna yi, amma kuma shi sa malaman tarihi suka ce wani sahabi yake faɗa cewa duk wanda izuba wa ƙasan nan babu wanda ba a layya da hira na Badar ba. Ashe duk ya kashe su gaba ɗaya. Ya fita sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kame gannansu yayin fitarsa.
Wa zuhulihim an dalabihi fil gari.
Da kuma Wato rafkanarsu ga barin neman manzan Allah a cikin wannan kogo, kogon Sauru kenan. Shine kogon Sauru, shi ba kowa ne ke iya zuwa ba wallahi. Ina da wahalar zuwa kogon Sauru har yanzu. To nan shugaba ya shiga da shi da Sayyidina Abubakar. Suna shine garu ɗin da Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani.
وما ظهر في ذلك من الآيات.
Da abin da Ubangiji ya bayyana shi a cikin wancanan kana daga ayoyi. Wani aka ce suka zo cikin garin Maka bayan sun je duk ba a gano shi ba. Ce to duk wanda isamo shi za a ba shi dinari 2,000 da taguwa guda 200 za a ba shi, jajayen raƙuma. Duk wanda ya kawo labarinsa. Ba shi ne Sarakatu ya fita ba? Ya je haka bai samu ba. To wani ya gansu ra'ayal aini, ya ga inda suka tsaya ma. Ce to shi kenan bari ya tashi ya shiga cikin gari. Shine ya shiga cikin gari zai je ya samu su Abu Jahil ya musu bayani. Ya ga manzan Allah, a zo a je a taho da su. To tun da i shigo garin nan, duk wani ilimi sai da Ubangiji ya goge masa kwakwalwarsa. Malam sai ya shiga wannan unguwa, ya shiga wannan gida, lafiya, sunansa ma ya manta sunansa. Haba malam. Allahu akbar. Ya juya nan, juya nan, i shiga nan, i shiga nan, i shiga nan, haka ya kare rayuwarsa gaba ɗaya. Malam. Na shugaba ba a wasa da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
ونزول السكينة عليه.
Da kuma saukan nutsuwan nan a kansa. Sai da nan Abubakar ya firgita. Ya ce ga sunan a bakin kogon nan fa. Abu ɗaya za su yi kawai su kama mu, su zuro hannunsu su ja ƙeyata nan in fita. Shugaba ya tashi ya ce me faru? Ya ce ai utina, utina ya Rasulallah. An kama mu. Magana ta ƙare yanzu. Ya ce magana ba ta ƙare ba. Ce ma baluka isnaini Allahu salisuhuma. Yanzu kai tsoron wayannan kake ji ma? Sai na Abubakar kawai sai ga shugaba ya sake kwanciya. To daga nan sai gane ashe ba ɓuya suka shiga yi ba. Gaskiya nan ba ɓuya ba ce. Kawai wani aikin Allah aka shiga yi. Tunda ya ce ba wata magana kurun, kar ka ji tsoron komai. Sai ga halara tana bayanin abin da ya faru. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai kuma ya kwanta. Sallallahu alaihi wasallam. To shine na aka irga da ita wa nuzulus sakinati alai, da saukan nutsuwa a gare shi.
وقصة سراقة بن مالك.
Da kuma kissar Suraqatu dan Maluku dan Ju'shumu.
حسب ما ذكره أهل الحديث والسير.
Gwargwadon abin da ma'abota hadisi da kuma sira suka ambata.
في قصة الغار.
A cikin kissar wannan kogo.
وحديث الهجرة.
Da kuma hadisin hijiran manzan Allah.
ومنه قوله تعالى: إنا أعطيناك الكوثر.
Yana daga gare ta wato faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, haƙiƙa na baka alkausara ya Rasulallahi.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
To wannan sura inna a'dainaka alkausar, kaga aya uku ce, kalmominta ba su fi 10 ba. To shikenan ita ma kanta tana daga cikin karamomin da Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam.
أعلمه الله تعالى بما أعطاه.
Allah ya sanar da manzan Allah da abin da ya bashi.
نعم. والكوثر حوضه.
Alkausarar da Allah ya ce inna a'dainaka alkausara, to ita alkausarar ce har yau ba a tantance hakikanin alkausarar nan ba.
حوضه.
Aka ce tafkin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
وقيل نهر في الجنة.
Wasu suka ce a'a, Shi wannan alkausaru wani tafki ne a cikin aljanna.
وقيل الخير الكثير.
Wasu ka ce a'a, alkhairul kasiru, alkhairi ne mai tsananin yawa.
وقيل الشفاعة.
Wasu ka ce a'a, ashafa'atu ceto ne.
وقيل المعجزات الكثيرة.
Wasu ka ce a'a, ai alkausaru ɗin nan mu'ujizozi ne wanda ba a san iyakarsu ba.
وقيل النبوة.
Wasu ka ce a'a, annabtar da aka ba manzo Allah ita ce alkausaru.
وقيل المعرفة.
Wasu ka ce a'a, alma'arifatu, sanin Allah nan mai zurfin nan da duk duniya ba wanda ya kai ga wannan ilimin, shine alkausarar da aka ba shi.
ثم أجاب عنه عدوه ورد عليه قوله.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ansawa maƙiyin shugaba masu yi masa jayayya. Dama Asi ɗan Wa'ili ne ai.
نعم.
Allah ya ce in ka gaya masa ɗaya, ni ma gaya ma zan yi. Shi kalma ɗaya ya faɗa, ya faɗi kalmar abtaru can ga ta nan ta ƙarshe, ita kaɗai ya faɗa shi Asi ɗan Wa'ili. Daga nan Allah ya ce inna ɗina kalkausar, na baka alkausara ya Rasulallah, salli li rabbika wanhar, inna shani aka huwal abtaru. Duk wanda yake bai ma ladabi ba, to wannan mai yankakken baya kenan, na ɗebe masa albarka. Wallahi duk mutumin da iwa shugaba wasa, Allah ya ɗebe masa albarka. Duk wanda ya rashin ladabi ga annabi, Allah ya ɗauke masa albarka, ko ya sani ko bai sani.
فقال تعالى إن شانئك هو الأبتر.
Allah ya ce haƙiƙa mai aibata ka ko maƙiyanka shine mai yankakken baya.
أي عدوك ومبغضك.
Ai maƙiyanka ko masu jayayya da lamarinka.
والأبتر الحقير الذليل.
Ma'ana abin da ake nufi al'abtaru shine alhaƙiru, wulaƙantaccen abu. Allah ya ce duk duniya ba wulaƙantaccen abu irin maƙiyanka ya Rasulallah.
أو المفرد الوحيد.
Babu wani abu, wani wulaƙantaccen abu a duniya irin wanda zai raina janibin manzan Allah. Babu maki wulaƙantaccen abu a duniya irinsa.
أو المفرد الوحيد.
Ko kuma al-mufradul wahid, wanda ba shi da kowa, ba shi da albarka ko ta gamin gafara. To shine al'abtaru.
أو الذي لا خير فيه.
Shine ko kuma wanda babu alheri ko ƙwallo ɗaya a tare da shi. Haka Allah ya ce inna shani aka, duk wanda ya ƙi ka ya Rasulallah, to huwal abtaru, shi wannan babu alkhairi ko ɗaya a tare da shi. Ka san ba zai yi a ce a tsarin ɗan adam akwai alheri akwai sharri a jikin ɗan adam. To abin da ake so alherin ya rinjayi sharrin nan. To duk wanda yi wasa da annabi, Allah ya ce shi kaifi ɗaya ne, sharri ne shi kawai, ba alheri ko ɗaya tare da shi. Duk su Abu Jahil haka suka ƙare. To duk wani kafiri da yake da'awar jayayya da manzan Allah da jayayya da addinin annabi, to shi ma haka yake. Yanzu duk kafiran duniyan nan ko me suka tara, Allah ya ce ba su da alheri ko ɗaya, ƙazanta ce su kawai. Innamal mushrikuna najasun. Saboda haka musulmi mu tara hankalinmu, mu so annabi, girmama shi. Wannan shine mabda'in farko abin da Allah yake nema a gurin kowa. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Allah ya sa mu kaucewa wasa.
آمين.
Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara ɗabi'o'inmu. To yau ga wata Allah ya kawo mu, ana kwanci tashi kamar yau muka yi hatama karatun bara, yanzu watanni 12 sun wuce. Tajalliyatu na Allah ga sunan iri-iri. Yanzu kaga yau ɗin nan aka kama Ramadan, a yau ɗin nan kuma Ubangiji wani Allah bai rubuta zai ko azumi ɗaya ba.
Wani a yau Allah ya ɗauke shi. Yanzu ga rashin da muka yi a zawiyan nan yau, Sayyidi Mala Hassan, Allah ya karɓe shi. Kaga ikon Allah kenan. Ɗazu Allah ya karɓe shi, aka yi masa jana'iza. Muna roƙon Allah in an zo addu'a, duk da khalifa ɗazu an yi addu'a, to muna mu ma nan muna maimaitawa, Allah gafarta masa. Ga su Malam Madaniyu shi ma a nan duka muna tare da su a bara, yanzu kuma duka sun ansa kiran Allah. To haka ne, to gashi mun zo wannan karatu, to kuma siffar duniya kenan. Isa shehi yakan gaya mana cewa ba fa zama za a yi ba, wucewa fa za a yi. To tun da wucewa za a yi, ka sanya kake ciki. Gaskiya al'amura duka a bi su a sannu sannu, a bi su cikin sauƙi, tarihi ake yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta musu. Maulanmu shehi Allah ya jaddada masa rahama. Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimaka masa. Yadda ake ƙoƙari faɗi tashi akan tsayawar sha'anin zawiyan nan, babu abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya saka masa da alheri. Daga 'yan uwa baki ɗaya, yadda ake ta ƙoƙarin halartowa wajen sha'anin addini, to wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu sabati, Allah kuma ya sa dukkan al'amuranmu mu fuskanci Allah da su, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ɗazu makarantarmu ta tafsiri da abin da halifa ya fara kenan. Ba wani abu ne ilimi ba, amfani a yi amfani da shi. To shi amfani da ilimi a hakika shine ilimi. Duk wannan abubuwan da ake yi, babu abun da ake nufi da su irin mu samu kusanci da Allah, mu samu kusanci da manzon Allah. Su ne ainihin muradin kafa su. Haka kuma da wannan niyyar shi kakan nawa dalilin da ya sa ya kafa abin kenan. Allah ya saka masa da alheri. Kuma ya faɗi wannan manufar ya fi adadin lissafi. Kullum aka yi zai ce jama'a ba fa karatun jarida muka yi ba, magana ce wacce yanzu duk an faɗi waɗannan abubuwa, to a yi aiki da su. Duk abin nan da aka karanta yanzu so ake yi ganinka da shugaba i canja, soyayyarka da annabi ta ƙaru, halayenka su canja, saboda ka ji maganan manzan Allah, ka ji lamarin ƙarfin shugaba. To da wannan shine ribar wannan karatu. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah kuma ya raya wannan zawiya tamu, magabatanmu Allah gafarta musu. Wannan Ramadan da muka shigo, Ubangiji Allah ka karɓa aikin da za mu yi a ciki, Allah ka yalwata mana duka waɗanda ba su da hali, Allah ka ba su hali, Allah ka ƙarfafi masu hali da taimakawa, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda muka rasa ɗin nan Allah ya gafarta musu. Muna da marasa lafiya suna gidaje da yawa, wasu suna asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.